Magana nake ma, akwai wayanda kwana 2, kwana 3 ba su ma da abinci. A samu wata hanya wadda za a taimaka ma da wayannan wayanda suke on stock na su samu abincin da za su ci. Ai evacuating mutane, a kwashe su, a mayar da su gida. Saboda a wannan yanayin da ake ciki, karatu ma ba zai yi ba. Muna da ɗalibai in statistics da muke da su, mutum ɗalibi 3,000 zuwa 4,000 wayanda muke da su wanda suke cikin wannan halin, kuma mafi yawancin su mata ne. So in kana jin irin abubuwan da suke faruwa, matan nan rashin lafiya, ba a fita kullum, gida ba wuta, ruwa zaka kusan kwana 3, kwana 4 ruwa babu. Yawan halbe-halben da ake da kuma su sojojin yadda suke ta halbe-halben da jiragen yaƙi da suke ta yawo sama, to ba a iya fita, ba a zuwa ko ina. Mutum ko yana so ya kawo ma ɗauki, ba yadda za a iya kawo ma ɗauki, saboda shi ma rayuwar shi tana at risk. Ba a zuwa ofis, ba a fita ko ina, ba a zuwa makaranta, ba abin da ake yi. So bayan da za a yi, sai dai magana ne ake ta waya. To abin ma a tashi hankali shine ko wani lokaci za mu iya rasa network, ana iya breaking network ko wani lokaci. To wannan shine abin babban tashin hankalin mu. To kuma in an riga aka yi breaking network ɗin nan, ba mu san yadda mu dinga communicating da junanmu ba. Sunana Abubakar Babangida, a shugaban ɗaliban Najeriya da suke karatu Sudan. Faɗa ne ake yi da sojoji, sojojin kuma duka na ƙasa ne. Akwai wayanda a gefen na mataimakin shugaban ƙasa, sannan kuma akwai wayanda suke gefen shi shugaban ƙasa. To daga nan ne dai faɗa yake tsakanin su, can tsakanin su ne haka. So sai muka yi ƙoƙari muke tuntuɓar su a ɗalibai mu ji halin da suke ciki. To yau dai ana maganan tun ran Asabar, yau ana kwana 5 zuwa 6 ma ake magana yanzu. So ɗaliban Najeriya, halin da muke ciki yanzu gaskiya abun yana son ya zama wani abu daban. Saboda maganar nake da kai yanzu haka, akwai wasu ɗalibai da yanzu haka maganar nake ma a gidajensu ba wuta. Sannan kuma kayan abinci sun yi ƙaranci, shaguna ba sa buɗewa. Sannan kuma 'yan garin ma fita suke garin ma, suna koma irin neighboring states, irin state wanda suke kusa kusa da su hakan nan, saboda su tsira da rayuwarsu, sannan kuma da kuma yanayin da ake ciki. So mu da yake mu ɗalibai ne, sannan kuma ba 'yan ƙasa ba. So babu yadda za mu yi, dole mu tsaya da 'yan uwanmu da kuma su a ma'aikatar diplomasiya, embassy kenan, saboda su mu tsaya mu ji directive da za su bamu da kuma irin shawarwarin da za su bamu. So muna da yawan ɗalibai Sudan, kusan ma maganar da ake yanzu haka a Sudan mun fi kowa yawan ɗalibai, saboda muna da ɗalibai a statistic ɗin mutum za su kai 10,000 da wani abu. To amma yanzu da yake wasu makarantun ne sun yi hutu saboda azumi, wasu sun koma gida. To maganar da ke ma yanzu haka muna da ɗalibai in statistics ɗin da muke da su mutum ɗalibi 3,000 zuwa 4,000 wa'inda muke da su wanda suke cikin wannan halin, kuma mafi yawancin su mata ne. So in kana jin irin abubuwan da suke faruwa matan nan, abun zai tayar maka da hankali. Irin yanayin complaints, rashin lafiya, ba a fita kullum, gida ba wuta, ruwa zaka kusan kwana 3, kwana 4 ruwa babu, ba a hita, ba a zuwa ko ina. So kaga mu 'yan Najeriya ba mu saba da jin irin wannan halin ba, so dole hankalin ɗalibai ya tashi. Kusan kullum muna tuntuɓar su, kullum duk safe ko yau ma da yake ni ina magana da su time to time, da wuya a yi awa 1, awa 2 ba mu waya da su ba. To matsalan shine yawan halbe-halben da ake da kuma su sojojin yadda suke ta halbe-halben da jiragen yaƙi da suke ta yawo sama. To ba a iya fita, ba a zuwa ko ina. Mutum ko yana so ya kawo ma ɗauki, ba yadda za a iya kawo ma ɗauki, saboda shi ma rayuwar shi tana at risk. Ba a zuwa ofis, ba a fita ko ina, ba a zuwa makaranta, ba abin da ake yi. So bayan da za a yi, sai dai magana ne ake ta waya. To abin ma a tashi hankali shine ko wani lokaci za mu iya rasa network, ana iya breaking network ko wani lokaci. To wannan shine abin babban tashin hankalin mu. To kuma in an riga aka yi breaking network ɗin nan, ba mu san yadda mu dinga communicating da junanmu ba. To amma dai alhamdulillah dai su embassy suna bakin ƙoƙarin su iya abin da za su iya yi a gida, tunda kowa a gida yake. To amma mu dole ba yadda za mu yi, ƙannin mu ne da kuma yaran mu, dole mu fita dai haka ne irin makota makota haka nan, mu zazzagaya cikin unguwa haka ne haka ne haka ne, zagaya mu ga yadda ɗalibai, halin da ɗalibai suke ciki. Na farko dai like a yi ƙoƙari, dan yanzu magana nake ma akwai wayanda kwana 2, kwana 3 ba su ma da abinci.
A samu wata hanya wadda za a taimaka ma da wa'annan wa'anda suke on stock na su samu abincin da za su ci. Ai evacuating mutane, a kwashe su, a mayar da su gida. Saboda a wannan yanayin da ake ciki, karatu ma ba zai yi ba. Hankalin mutane gabaki ɗaya a tashe ki. Makarantun ne gabaki ɗaya a kashe, a kulle suke. Ba wani abu wanda za a ce gashi yana tafiya a Sudan. Shago yanzu in ka je, mai shago zai ce ma ba kaza, kuma ba inda zai je su kaya. Ruwan sha ma suna wahala. To kuma wannan abin ya yi ta'azzara ne, mata, abin ya fi shagon mata. Gaskiya muna ƙoƙari, muna da ma a group na WhatsApp wanda muke tattauna da su iyayen gabaki ɗaya. Iyayen gabaki ɗaya suna cikin wannan group ɗin, da mu shugabannin ɗalibai da su kuma iyaye. So muna tattauna cikin wannan group ɗin. Maganar nake ma yanzu haka, maganar nake ma, koken mu duka ya kai gare su, kuma za su ɗauki sun ɗauki kwakwaran mataki a abun halin da ake ciki, su kai abun inda ya kamata a ce ya kai, saboda a ɗauki gwamnati ta ɗauki mataki akan abu. Iyaye gaskiya sun taimaka sosai da shawarwari da kwantar muna da hankali da kuma nuna mana hanyoyi yadda za mu bi mu tafiyar da rayuwarmu a cikin wannan halin da muka samu kanmu.